Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, like, comment, ku share ɗin shi zuwa groups ɗinku. Da hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwa ci da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Mai sauraro, kada fa ku manta ku kasance tare da mu a kowane lokaci har zuwa ƙarshen wannan shirin namu mai suna Zafin So. A yau dai mun tsaya daidai inda Nawaf da hawaye ya wanke fuskar shi ya ce, "Umma, in dai haka ne zan nemi kuɗi insha Allahu, neman kuɗi kuma tsaftatacciya hanya. Zan nemi halal insha Allahu, ko ta hanyar mafi wahala ne." Ko da suka ji kuwa sun samu Malam Shazali an yi layi a gidan. Layin ya yi ta bi har aka zo kan shi. Malam Shazalin da kanshi ya bashi kura, amma fa ya sha gargaɗi kafin a bashi. Da alƙawarin zai ringa kai balance kullum ya bar wurin cikin farin ciki da zumuɗi. Har da jarkoki aka bashi ya ja suka kama hanyar gida hayar da Hamza yake da shi a ciki. Tushen labari. Alhaji Marwa ɗa ne ga Malam Sani mai gilashi. Ya taso cikin tsananin talaucin iyaye. Tun yana ɗan shekara 5 aka saka shi makarantar firamare, da ƙyar da wahala suka samu kuɗin breakfast ma don su kansu wanda za su ci wahala yake ba su. Malam Sani kuwa bai da wata sana'a, kullum yana zaune a gida. Baki ɗaya zuciyarshi ta mutu. Baya da wani burin tashi ya nemi na kanshi. Rabi ita ce matarsa, mata mai ƙoƙarin neman na kanta. Kullum nasihar ta ɗaya cewa wanda bata wuce Malam Sani ya nemi halak ba. Amma sam baya ɗaukar maganarta, wani lokaci ma sai ya ce wai gori take mishi don ta ga ita ce take ciyar da su. Har kuka take idan ya faɗa mata hakan. Bayan shekara 2, a lokacin Marwan yana ɗan shekara 7 a duniya, kwatsam Rabi ta samu juna biyu. Ta yi godiya ga Allah, amma sam abin bai yi mata daɗi ba saboda abincin da za su ci ma wahalar yake musu. Tun suna su uku kenan, ina ga sun ƙara yawa. Malam Sani ya ji daɗi sosai da ta sanar da shi tana ɗauke da juna biyu. Bayan kamar kwana 3 da sanar da shi ta ce, "Malam, ka ga dai yanzu ina da ciki wata 3. Ya kamata ka fara ƙoƙarin neman na kanka tun kafin lokaci ya yi kuma a yi ta daddafe-daddafe a rasa wani yanda za a yi." Malam Sani ya ce, "Sata kike so na yi ko yaya? Ko kuma ke za ki ba ni jarin?" A zuciyar Rabi ta ce, "Ni fa malam ba haka nake nufi ba. Mai zai sa na ce ka yi sata? Amma kuma ai akwai hanyoyin neman kuɗi da dama wanda ake yi. Kai kenan kullum kwatsam a zaune? Ni kwance kai ma kwance, babu mai tada wani?" Ya ce, "Kya yi ki gama Rabi. Ni ban da inda zan je, idan kin matsu ki fita ki yi dako." Ya ja tsaki ya shiga ɗakinsa. Haka Rabi ta yi ta jan cikinta cikin rashin kulawa har ya kai wata 7. A lokacin ne ta yanke shawarar sai da duk wani aiki da take yi kamar dakau, wanki da guga na kuɗi da sauransu. Bayan cikinta ya cika wata 9 da samu da ƙyar da wahala ta tattara 11,000 har da tsohuwar ajiya ta ba Malam Sani ta ce, "Malam, ga wannan, a siyo ko ƙaramar tunkiya ce wanda za a yi yanka. Idan kuɗin sun samu canji sai a yi mana cefane. Ni kuma akwai 2,000 a hannuna sai in siyo kayan jinjiri da su." Malam Sani da murmushi ya ce, "Yauwa uwar gida, wallahi kina burge ni. Zuciyar maza ne da ke." Bata ba shi amsar komai ba, da ƙyar ta shiga maƙotan.